Raddi mai ɓarota zuwa ga Tijjani Guruntum. Tijjani Guruntum, abin da nake so da kai, in dai ka cika kai ɗan sunna ne, to ka canza sunanka. Domin mahaifinka ya sanya maka suna Tijjani. Idan ko Tijjanawa ko kuma ɗariƙar Tijjaniya kafirci ne, to lallai tsoho ya sanya maka sunan kafirai, kuma tsoho ya tabbatar da kai a cikin hanya ta kafirai. Domin kaga sunanka Ahmad Tijjani. Tijjani kuma kaga shine Shehu Tijjani, wanda shi kaɗai ne namu aka sani mai Tijjaniya. To Ahmad Guruntum, in dai kai ɗan sunna ne yadda ya kamata, to sunanka ya kamata ka canza. In kuma mu sufaye, mu 'yan Tijjaniya kafirai ne, to bai kamata kai Ahmad Guruntum a ganka da sunan kafirai ba. Ba kaga ya tabbatar da abin da kuke faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Domin babanka ga sunan da ya sanya maka Tijjani. Kuma duk wanda ya ɗauki suna, a duk wanda ya sa ma ɗanshi suna Tijjani, to ka san dole ya zama Batijjani ne. Saboda haka wallahi tallahi an yi asaran kuɗin tara Ahmad Guruntum. Lallai ilalla iyayenka mutanen kirki ne, sun sa maka sunan mutumin kirki, amma kai kuma ka zo ka fanɗare, ka bi duniya, ka bi dukiya, ka bi kuɗi. Domin addinin Wahabiyanci ga baki ɗaya kuɗi ne. Wahabiyawa addinin su biyan su ake yi, ba addini ba ne dan Allah, kuma wallahi ƴan kwangila ne na Yahudawa. Saboda haka Ahmad Guruntum, lallai in ka tabbata ɗan sunna, to ka canza sunanka daga yau. Domin ana kiranka da Tijjani. Tijjani ko ba suna ba ne na Wahabiyawa, suna ne na ƴan ɗariƙa, suna ne na almajiran Shehu Tijjani. Idan baka canza sunanka ba, ka cika maƙaryaci, abin da kake faɗa maƙaryata a ƙarya ne, abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Wallahi tallahi ni inda babana ya samun suna Ibn Taymiyyah na taso, wallahi sai na canza. Kai ko Albani babana ya samun suna, in na taso wallahi sai na canza. Wallahi babana da zai samun suna Abdul Wahhab, Allah in na taso sai na canza. Ko ya samun suna Yazidu, in na taso sai na canza sunan, saboda ni a wurina ba mutanen kirki ba ne. Idan har zaka fito ka kushe maulidi ko ka kushe ɗariƙar Shehu Tijjani, to inda zaka fara, ka fara da gida. Domin duk wanda ya ji sunanka Tijjani ya san iyayenka lallai lallai Tijjanawa ne, mahaifinka ba Tijjani ne, yana raye ko ya mutu, shi mutumin kirki ne. Amma kai kuma ka zo ka bi addinin zamani, addinin ƴan uwanka, addinin neman kuɗi, addinin wahabiyanci. Saboda haka yau mai ɓarota ya duro kanka Ahmad Guruntum. Lallai ilalla kai ma ka fara ganganci, ka fara shigowa gonar mu, to wallahi duk girman ka, duk isanka, duk bunƙasanka, idan ka shigo gonar mu wallahi sai mun bi ta kanka mun wuce da hujja, sai mun bi ta kanka mun wuce da ilimi, sai mun bi ta kanka mun wuce da karatu. Saboda haka ƴan uwa, bari in sanya muku abin da Ahmad Guruntum yake faɗa akan maulidi, sannan in zo in bi ta kanshi da hujja, in tabbatar ma da Ahmad Guruntum shi ma jahili ne, kuma lallai ilalla in tabbatar masa abin da yasa bana sa rinka kama sunan Tijjani, saboda suna ne na shehunmu, muna girmama sunan shehunmu. Kamar yadda annabi ya ba mu umarni, idza sammaytumul walada Muhammadan fa akrimuhu. Idan kun haifa ɗa kun sa mai suna Muhammadu, to ku girmama shi. Wallahi yana cikin dalilin da yasa nake dan ɗaga maka kafa ma, saboda kana da sunan Shehu Tijjani. Eh, sunan Shehu Tijjani da kake da shi Ahmad Guruntum, shi yasa nake ɗaga maka kafa. To amma ya nuna cewa kai yanzu iyayenka Tijjanawa ne, babanka ba Tijjani ne, amma ka zo ka bi addinin neman kuɗi, addinin wahabiyanci, addinin ƙarya. Ka zo kai ma yanzu ka fito kana ɓaɓatu. To in za ka yi ɓaɓatu, kar ka manta fa da iyayenka. Eh, iyayenka a ina suka mutu? Iyayenka wani aƙida suke? Eh, kar ka manta da iyayenka fa, kar ka manta Ahmad Guruntum, kar ka manta asalinka. Eh, ka duba sunanka fa Tijjani, Ahmad Tijjani Guruntum, ka duba sunanka fa ka gani. Saboda haka ƴan uwa, bari in sanya muku ji abin da yake faɗa, sai mu zo kuma mu bashi ainihin hujja.
Zai sa mu ki maulidi idan addini. Abinda in ka lura a cikinsa har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me zai sa a ƙi? Kawai abinda muke tunani shine abinda zai shirya da mu, kawai abinda ya zo ta hanyar wahayi. Mun yarda cewa wani a bayan ƙasa wallahi ba zai iya shirya da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dora mu akan turba ba wallahi sai da aka mai wahayi. Allah kuma ya ce ittabi ma yuha ilayka, ka bi kawai abin da aka maka wahayi. Duk annabawan nan wahayi ake musu, abi wannan kuma baya cikin wahayi. Idan ka je ka rungume shi, ai ka rungumi kai. Me zai sa mu kishi in yana cikin shari'a? Wallahi babu. Wallahi billahi babu.
To kuma wannan shine yake tabbatar mana da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya kharju fi akiriz zamani aqwamun. Wasu mutane za su fito a ƙarshen zamani.
Hudasawul asanani, shekarunsu ƴan ƙanana ne. Subhawul ahlam, amma wawaye ne, dolaye ne. Yanzu ka duba wannan Ahmad Guruntum, duk da ba wani babba ba ne, yaro ne da kuka wannan furfuran ya fito mai. Mu ko zai girme mu wallahi da kaɗan ne, sai dai ya girme mu da ƴan kaɗan ne in ma zai girme mu ɗin. Wannan furfurar ba wai ta girma ba ce. Za ka gan shi sufahawul ahlami, amma wawaye ne su. Yanzu ka duba magana irin na wawanci da wannan Ahmad Guruntum yake yi. Wai maulidi babu shi a addini. To maulidi san annabi ne, san annabi babu shi a addini. Ahmad Guruntum, Ahmad Tijjani, Tijjani Guruntum, Tijjani Guruntum, maulidi san annabi ne. Wa ya faɗa maulidi san annabi ne? Malamin ku Ibn Taymiyyah. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake sufahul alam, za gansu wawaye ne wurin hankali, ba su da hankali. Yaquluna min qawli khairal bariya, zaka ji maganar su kullun annabi ya faɗa. Sai annabi ya ce yakrjuna min addini, suna fita daga cikin addini, ko yamruquna min addini, suna fita daga cikin addini, kama yamruqu sahmu min ramiya, kamar yadda kwari yake fita daga cikin baki, daga cikin baka. Ta haƙiru salataka ma'a salati, in ka ga sallar su sai ka rena naka, zan ka ga masallacin sai ka rena naka. Yanzu ka duba wannan kamar mai hankali, amma hankalin shi irin na yara, irin na wauta, irin na dabbobi. Maulidi ba komai ke samun maulidi ba illa san annabi. Amma tun da yake jahili ne kai, tantirin jahili ne kai Ahmad Tijjani Guruntum, ku ne irin mutanen da manzo Allah ya siffanta a ƙarshen zamani. To bari nuna maka littafin malamin ka gashi, Iktida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim na Ibn Taymiyyah. In ka isa ka ƙaryata ka ce babu wannan magana a cikin littafin malamin ku, wanda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da maulidi san annabi ne. To san annabi kuma sai a ce annabi bai koyar ba? Domin annabi ya gaya masa Sayyidina Umaru, ya ce la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya fi so na fiye da kanshi da iyalan shi da ƴaƴan shi da komai da komai na duniya. Sai Umar ya ce ya Rasulullahi la anta ahabbu ilayya min walidi wa waladi wan nasi ajma'ina illa nafsi allati baina jambayya. Ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka fiye da kaina, fiye da ƴaƴana, fiye da komai na duniya, illa nafsi, sai dai raina, allati baina jambayya, wanda take tsakanin haƙarƙarina. Sai manzo Allah ya ce har yanzu Umaru baka zama cikakken mai sona ba. Sai da Umar ya ce ya Rasulullahi la anta ahabbu ilayya min walidi wa waladi wan nasi ajma'ina wan nafsi allati baina jambayya. Na fi son ka fiye da kaina da ƴaƴana da mutanen duniya gabaki ɗaya, kai har da raina da yake tsakanin haƙarƙarina. Sai annabi ya ce Allah ana ya Umaru, yanzu ne soyayya ka ta cika ya Umaru. San annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine maulidi. Mu muna yin maulidi ne saboda ƙaunar mu da annabi. Ba wani abu ba ne maulidi illa in aka zo na farko shine za a fara da buɗe ainihin taro da addu'a. Shin buɗe taro da addu'a ba umarni ba ne daga Allah a Qur'ani? Ma ya aba'u bikum rabbi laula du'aukum. Allah ya ce bai zan yi da ku ba dan addu'an ku ba. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku. Wannan ba ai Qur'ani bace. Sai abu na biyu da ake karantawa a wurin maulidi shine karatun Qur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka daga cikin alqur'ani. Shi yafi abu na biyu da ake yi a cikin wurin maulidi. Sai abu na uku da ake a wurin maulidi shine ainihin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai ba mu tarihin annabawa. Wa kazalika naqussu alayka minan ba wa kazalika naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Wa kazalika naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Ya Rasulullah, kamar haka ne muke tabbatar maka, muke baka labarin annabawa. Wa kazalika naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka, dan mu natsar da zuciyarka. Mu ma muna ba da tarihin annabi ne dan mu natsar da zuciyar masoya manzon Allah a wurin maulidi. Sai abu na uku shine yabo, a yaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah shi ya fara yaban annabi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Allah shi ya fara yaban annabi Muhammadu. Sai yabo har yau ya zo a Qur'ani, akwai irin su Ka'abu, akwai irin su Hassanu, akwai irin su Abdullahi ibn Rawaha, akwai irin su Imam Ali, akwai irin su Nana Aisha, duk sun yi waƙa na yaban manzo Allah. Nana Aisha duk da wani baitin mai adabin duniya wa dini ya ce baitin Nana Aisha ne, amma wasu kuma sun ce baitin Hassani ne, shine ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin wa ka'annaka khuliqta kama tasha'u. Wannan yabo ne na Nana Aisha ko na Hassanu, yabo na waƙa da take ma manzon Allah ko kuma yake ma manzon Allah. Duk da na ji yawancin malamai suna cewa wai ahsanu minka, to ina ta tunanin yaya zai zama ahsanu minka. Da yawancin malamai ina ji saboda baitin yana da kamar ɗan sarƙaƙiya ne ko? To gaskiya mafi inganci a ƙa'idan nahu ba zai zama ahsanu minka ba, kuma na ji wani balarabe ma ya karanta a haka. Ina ganin zai zama ne ahsana minka, saboda shi ahsan harfin tabdil ne a ƙa'idan nahu. To In an samu fi'ili da fa'ili za a samu maf'ulin bihi. Shi ahsana zai zama maf'ulin bihi ne. Ai lam tara, kaga tara fi'ili madi ne. Fi'ili madi ne, kuma shi fi'ili madi marfu'i ne, sai dai muqaddaratun alal alif. To ahsana lam tara qattu aini, aini shine fa'ilun marfu bidamma muqaddaratan adliya. An gane ko? To idan ya zama ina maf'ulin bihin, sai ya zama ahsana lam tara qattu aini, ahsana ba ahsanu ba. Ina ji yawancin malamai na ɗariƙa da na izalan da har Laraba suna karantawa, amma ni mai ɓaro ta ina tunanin nan kamar akwai kuskure na ka'idan nahau da malamai suke karantawa. In sun ji, Allah ya sa su gyara, domin shi ilimi kogi ne. Ahsana minka zai zama ba ahsanu minka ba. Eh, domin shi ahsanan maf'ulin bihi ne. Ahsana minka lam tara qattu aini, wanda ya fi ka kyau idanuwa na bata taba ganin sa ba. Wa ajmala minka, wannan wawul adab ne ala ahsana. Wa ajmala minka, wanda ya fi ka kyau ya Rasulullah, lam talidin nisa'u, wallahi mata ba su haife shi ba. Khuliqta mubarra'an, an halicce ka kubutacce ne min kulli aibin, daga dukkan aibu. Wa ka annaka khuliqta kama sha'u ya Rasulullahi, kamar yadda kake so Allah ya halicce ka, kace Allah halicce ni kaza. Tijani Guruntum, wallahi kai jahili ne Tijani Guruntum. Ga la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. Sannan har yanzu akwai ka Abu bin Malikin Abdullahi bin Rawaha, ka duba cikin littafin Sahih Bukhari ya kawo yadda yake ma annabi waƙa a gaban annabi kuma bai hana ba. Shine abu na ƙarshe da abu na gaba da muke a wurin maulidi, waƙan annabi. Wa fina rasulillahi yatlu kitabahu idan shakka ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbuhu an firashihi idza istaqalat bil mushrikin al-madaji'u. Abdullahi bin Rawaha yake cewa wa fina rasulillahi, a cikin ma akwai annabi Muhammadu, yatlu kitabahu, yana karanta littafinsa, idan shakka ma'arufin, idan abin da aka sani ya bullo, min alfajri, na alfajir, sabi'u, yana mai bullowa. A ranar huda, annabi ya nuna mana shiriya, ba'dal amma, bayan da makafi ne. Fa qulubuna, zuciyoyinmu, annama qala waqi'u, duk abin da annabi ya faɗa sai kaga abin wallahi yana aukuwa. Yabitu yujafi, annabi yana bacci yana nisantan, yana kwana yana nisantan jambuhu, haƙarƙarinsa, an firashi, gaban shimfiɗansa, annabi baya bacci. Idan staqalat bil mushrikin al madaji'u, lokacin da bacci shimfiɗa ta nauyi ga mushrikai, shi annabi ibada yake. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattil qur'ana tartila. To wannan fa shine abin da muke a wurin maulidi, yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai me? Sai a kawo abinci a ci. Allah ya ce kulu wa sharabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil kaliya. Ku ci ku sha, gashi nan abu ne daɗin rai, ku ci, in ji Allah. Sai a kawo abinci a ci a wurin maulidi. Wannan ba shine maulidi. Haka Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin littafinsa Husnul Maqsadi fi Amadil Maulidi, yadda aka jefa mai tambaya, Imamu Suyuti ya ce laqad wuqiya alayya su'alun, hakika an jefo min tambaya, an amalil maulidi, gami da yin maulidi, allazi huwa ijtima'un nasi, maulidi shine taron mutane, wa qira'atu ma tayassara min alqur'ani, da kuma karatun abin da ya sawwaka a cikin alqur'ani, wa riwayatun min al-akbari, da kuma riwayoyi na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, summa yumaddu lahum simatun, sannan a kawo musu abinci, ya akuluna, su ci, wa yansarifuna, su ba da baya, min gairi ziyadatin. In dai wannan shine maulidi, sai ce ala zalika min al bid'il hasana, wannan bid'a ce kyakkyawa, allati yusabu fa'iluha, wanda duk wanda ya aikata ana bashi lada. Wannan Imam Suyuti ne. Ba mu da lokacin kawo muku hujjoji akan maulidi, amma dai kawai saboda mun wuce da wannan makamin. Maulana Professor Ibrahim Makari yana cewa da Allah ku kyala wa'annan akan maganar hujjojin maulidi, mu san annabi ya ishe mu hujjan maulidi. Wallahi san annabi ya ishe mu hujjan maulidi. Saboda haka Tijjani Guruntum, saƙon mai baro ta zuwa gare ka, gashi nan cikin littafin ku ya tabbata kai jahili ne. Mu maulidi ba komai ba ne, maulidi shine san annabi. Shi yasa Maulana Professor Ibrahim Makari yake cewa duk wanda baya maulidi baya san annabi. Me ma'anar maganansa? Saboda mu a wurin mu san annabi shine maulidi, maulidi shine san annabi. To ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Tijjani Guruntum, Tijjani Guruntum, tataccen cikakken bakin jahili, ga abin da ainihin Shehu Tijjani, ga abin da ainihin Ibn Taymiyyah ya faɗa akan maulidi. Ka duba littafin nan Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, shafi na 252 daidai irin nawa. Shi wannan ɗabaka ne na Darul Hadis. Idan ka duba ɗabaqatu Darul Hadis, ɗabaqatu Darul Hadis, zaka ga wannan bayani inda Ibn Taymiyyah yake cewa kazalika ma yuhdisu ba'dun nas, hakan nan abin da wasu shashin mutane suka farar, imma mudahatan lin nasara, ko dai koyi ne da nasara, fi miladi Isa, wurin haihuwa annabi Isa, wa imma mahabbatan lin nabi, Ko kuma suna yin wannan taro ne dan soyayyar Annabi Muhammad. Kaji abin da malamin ka ya faɗa, Tijjani Guruntum. Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma taron maulidi muna idan soyayya annabi ne. Ashe Ibn Taymiyyah ma ya san taron da muke na maulidi dan soyayya Annabi Muhammad ne? Dan soyayyar Annabi Muhammad ne Ibn Taymiyyah ma ya sani. Sai ya ce wa ta'aziman lahu, suna yin maulidi don girmamawa ga manzon Allah. Sai ya ce wallahu qad yusibuhum ala hazihi mahabbati, lalle Allah yana ba mu lada a bisa wannan soyayyar da muke taruwa muke nuna wa manzon Allah. Wal ijtihadi, da ƙoƙarin da muke yi a wurin maulidi, la alal bida'i, ba wai akan bid'an da ake ganin kirkiro ta ba ne akan haka ake ba da lada, a akan soyayya Annabi Muhammad. Ashe ana ba mu lada. Ashe ana ba mu lada. Tijjani Gurin Tijahili, ga malamin ka ya tabbatar da san annabi, maulidi san annabi ne kuma addini ne. Duk abin da za a baka lada, wannan abin addini ne. Ga Ibnu Taymiyya ya tabbatar da ana ba mu lada akan san annabi taron da muke na maulidi. Gashi inji Ibnu Taymiyya a cikin littafin ku. Idan ka wuce shafi na 254 daidai, zaka ji inda Ibnu Taymiyya ya kama sunan maulidi karara, ya ce fata azimul maulidi wattikazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi kama qaddamtuhu laka. Kaga fa ta'zimul maulidi, kaga giro maulidin manzo Allah, wattikazu mawsiman, da rikan shi wani irin biki, wani irin taro, an gane ko? Wani irin taro, qad yaf'aluhu ba'dun nasi, haƙiƙa wasu shashin mutane suna yin maulidi. To ga inda Ibn Taymiyya ya tabbatar da maulidi in an yi ma ana samun lada, sai ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin yin maulidi akwai lada mai girma, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufan da ake yin maulidi da shi dan shi, wa ta'zimihi li rasulillahi, kuma saboda girmama manzon Allah da ake yi, kama qaddamtuhu laka, kamar yadda na gabatar maka a baya. To kaga ya tabbatar da cewa kai Ahmad Guruntum ba ƙaramin tataccen kasurgumin jahili ba ne. In ba tun jahilci bai kamata ka zo kana sukan maulidi bayan malamin ka Ibn Taymiyyah ya yabi maulidi ba. Bari in ƙara sa muku abin da ya faɗa ku ji.
Zai sa mu ki maulidi idan addini ne? Abinda in ka lura a cikin har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me zai sa a ƙi? Kawai abinda
Tijjani Guruntum, ɗanawa ɗanawa, akwai malaman da suka kai malaman ku ɗanawa ɗanawa? Akwai malaman da suka kai malaman ku ɗanawa ɗanawa da bid'a da hallakar da mutane da shirka da fasikanci da zindiƙanci da cin amana da yaudara, da ha'inci, da cin kuɗin mutane da zaluntar mutane? Akwai wanda ya kai malaman ku? Bari baka ji abin da ainihin ɗaya daga cikin shugabanninku yake faɗawa ainihin ɗaya daga cikin malamanku, wasu daga cikin malamanku halayensu, kuma ya san su ne, ya san su ne, ya san halayensu, shi yasa ya faɗa haka a kansu. Bari sanya maka kaji irin ɗanawar da malamanku suke yi, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malamanku na Najeriya wanda kuna ji da shi ya zo ya tabbatar da ɗanawar malamanku. Bari sa baka ji. Tijjani Guruntum, Tijjani Guruntum, to ka je babanka ya canza maka suna. In dai kai ka cika ɗan sunna, to bai kamata a ji sunanka Tijjani ba, bai kamata a ji sunanka Ahmad Tijjani ba. Tijjani Guruntum, in kai ɗan sunna ne, cikakken ɗan sunna, to bai kamata a ji sunanka Ahmad Tijjani ba, domin Ahmad Tijjani suna ne na maulanmu Shehu Ahmad Tijjani. Bai kamata a ji sunanka haka ba, Ahmad Guruntum. Tijjani Guruntum, ya kamata ka je ka yanka rago ka tabbatar mana duniya cewa mahaifinka mushriki ne, domin ya sa maka sunan mushrikai. Wannan shine abin da ya kamata. Domin in dai ka ce Tijjaniya shirka ne, ma'abota Tijjaniya shirka ne, to gashi mahaifinka ya ɗauki sunan Shehu Tijjani ɗungurgun ya ɗaura maka. Gashi kuma ila yaumina haza haka ake kiranka da Tijjani. Dan wallahi abin da yasa ni mai ɓaro ta nake ɗaga maka kafa, ina ɗaga maka kafa ne kawai saboda darajar mahaifinka. Saboda darajar mahaifinka, mahaifinka ya sa maka suna mai girma, mahaifinka ya sa maka suna mai daraja, mahaifinka ya sa maka sunan waliyin Allah, mahaifinka ya sa maka sunan Shehu Tijjani. Yana daga cikin dalilin da ya sa wani zubin ma wallahi ko na ga karatuttukanka sai ji ina tausayinka, kuma sai in ji ina girmama ainihin sunan da aka sa maka, saboda suna ne mai daraja wanda albarkacin sunan ma ran alkiyama zaka iya shiga aljanna. Wallahi tallahi Ahmad Guruntum, Albarkacin wannan suna na Shehu Tijjani da mahaifinka ya sa maka, a iya gafarta maka zunubanka. Eh, a iya gafarta maka zunubanka. To yanzu bari ka ji irin ɗanawan da ainihin manyan malamanku suka tabbatar mana da cewa malamanku ƴan ɗanawa ne, ga irin abin da suke ɗanawa. Bari ka ji da kunnen ka, ka ji irin ɗanawan da malamanku suke yi. Bari in sa ma ka ji.
Balalau shugaban Izala ne? Balalau, ka tuba. Ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, Allah ya keɓo su, Allah ya kare su, kada Turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya. Allah ya kare wa'yancan yara. Shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gudanarwa wanda da Balalau yake kai shine a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gudanarwa. Jama'a, ku shaida, ba ma tare da Balalau, ba ma tare da Kabiru Gombe, ba ma tare da Yakubu Musa, wanda duk ya je amfani da sunan Izala.
To kaga ji, kaga masu ɗanawa nan, gashi ɗaya daga cikin shugabannin malamanku na Najeriya ya tabbatar da cewa ga masu ɗanawa. Ka ji abin da suke ɗanawa daga bakin shi, ba daga bakin mai ɓarota ba. Eh, ka ji abin da suke ɗanawa. To bari sanya muku ɗaya daga cikin jahilci da kuma aikin banza da magana ta banza da shi wannan Tijjani Guruntum yake yi, duk da akwai marigayi Ahmad Bamba wanda ya masa raddi. Ya yi maganan marigayi Ahmad Bamba ya masa raddi, bari sanya muku shi ma ku ji.
Abin da ya rage maulidi, maulidin ma wallahi sai mun ga bayanta.
Duk wata biɗa da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali shi masu yin maulidi. Ka san abin da shaidan ke nufi da wannan? An fahimta? Me yasa wannan yafi cin ma rai, yake bata ma rai? Matsala ƙwaya ɗaya ce: babu wani makhluki a duniyan nan da ya isa ya hana maulidi.
Tijjani Guruntum, ka ce maulidin ma kun kusan ƙarar da ita, to gashi malamin ka ya maka raddi. Kuma raddin malamin ka shine tabbaci. A duniyan nan babu wani wanda ya isa ya ƙarar da maulidi. Ka ce ko maulidin ma sai kun ƙarar. Gashi maulidi kuma kullun ƙaruwa yake, har a Saudiya ma yanzu ake, har a Madinan manzon Allah. Maulidi har a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yin maulidi ake. Kaga yanzu ya tabbatar da cewa malamin ka ya ƙaryata ka, kai tatattan shahararren maƙaryaci ne Tijjani Guruntum. Tijjani Guruntum, malaman ka suna ƙaryata ka. Ga wani malamin naka nan ma, dan na san ya riga ka gwagwarmaya a cikin wannan, kuma ya fi ka ilimi, ya fi ka ɗaukaka a cikin hanyan. Bari in sa maka shi ma ka ji abin da yake faɗa akan maulidi. Yawwa, gaskiya fitowa take fili, gashi nan, bari in sa muku.
Ko da yake dai abin da ya fi shahara shine 12 ga wata shine aka fi tsammani cewar haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma saboda maulidi da shi sarkin Irbil ya yi tun daga wani lokaci ya tabbata akan cewa 12n, amma ba wai dan 12n shine abin da duk malamai suka haɗa a kansa ba. Tasirin mulki ne da kuma wannan maulidi da ya yi, duk da cewa ba shi ya fara yin maulidi ba, amma ga dukkan wani musulmi ko a ina yake, ko yana maulidi ko baya maulidi, ko yana kin maulidi ko ba kin maulidi, ko yana sukan maulidi ko yana son maulidi, wannan rana muhimmiya ce ga kowane musulmi, kuma kowane musulmi yana ganin kimarta, yana ganin darajarta, sai dai kowa da irin yadda yake bayyana kimar wannan a wurinsa. Amma ko mumbari ka je ran Juma'a, za ka ga mutane suna magana kan maulidi ko kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da wanda baya son maulidin, to akan mumbari sai ya kuma yi yabo da bayani akan Annabi.
Don ya kare kansa daga cewa baya kin Annabi. Haka wannan rana ce da dole kowane musulmi ya girmama ta, ya mutunta ta, saboda me? Saboda martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam da alherin da ya zo da shi da girmansa, martabarsa wajen Allah, da kuma irin alherin da al'umma za su amfani da shi duniyarsu da lahirarsu.
Me ya kamata musulmai su yi a wannan rana?
Shine na ce da ka ya danganta da kowa abin da zai yi, amma muhimmi wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya sallah, wanda ya ga dama ya sadaka, wanda ya ga dama ya maulidi, kowa ya je ya yi abin da zai yi don ya nuna jin daɗinsa da murnarsa da farin cikinsa na wannan rana.
Allahu akbar. To ya kuwa habi mutu bi gaizikum, ku mutu da bakin cikin ku. Gashi dai kuna ji malaman ku da suke tsine wa maulidi yanzu gashi sun fara dawa kan hanya, kuma gashi nan duniya tana gani, duniya ta shaida, duniya ta tabbatar da cewa maulidi gaba yake, maulidi gaba yake, maulidi gaba yake, maulidi gaba yake. Kuma gashi mu muna da hujja, hujjar da muke baku akan maulidi ma a cikin littattafan ku ga hujja nan karara a cikin littattafan ku, amma da yake biyawa jahilai ne ku ba ku karantawa. Hujja muke baku ba a cikin littattafan ku. Yanzu Ahmad Guruntum da ya ce maulidi ba addini ba ne, gashi Ibn Taymiyyah ya tabbatar da maulidi addini ne. Gashi Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya maulidi ma yana samun lada, domin cewa ya fata azimul maulidi wattikazuhu mausiman, sai ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi. Kaga girfa ta'zimul maulidi, girmama maulidin manzon Allah, wattikazuhu mausiman, da rikan shi wani ainihin biki, da rikan shi taro, qad yaf'alu ba'dun nasi, haƙiƙa wasu mutane suna aikatawa. Sai Ibn Taymiyyah ce wa yakunu law fi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma. In ji Ibn Taymiyyah, ga littafin ba ƙarya ba ne, ka duba shafi na 244 zaka ga a cikin wannan littafin da Bakatu Darul Hadis, gashi Iktida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, ya ce wa yakunu lahu fi ajrun azimun, lallai wanda suka yi maulidi suna samun lada mai girma, akwai lada mai girma, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa, wa ta'zimi li rasulillahi, da kuma girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kama qaddamtuhu laka, kamar yadda na gabatar maka. Saboda haka Tijjani Guruntum, ashe nan kai ma mai baro ya dan shafa kanka, a tabbaci lallai ilalla ka koma makaranta, ya tabbata da cewa jahili ne kai. Daman ba ma jin wani karatu naka na ilimi da kake fitarwa a social media sai soki burutsu, sai kuma ainihin jahilci, sai kuma manafinci. To abin da za mu cike da shi a ƙarshe, muna so za mu cike da wata magana wacce muke so ‘yan uwa a isar da wannan saƙo, misali akan Malam Abdul Jabbar. Muna kira ga ainihin gwamnan jihar Kano, Dr. Kabir Yusuf Abba Gida Gida, wanda alhamdulillahi mu muna ɗaya daga cikin masoyansa, wanda mun mai kamfen tun kamun zaɓe ya zo. Bayan ya ci zaɓe mun fito mun taya shi murna, kuma mun isar da saƙo saboda ƙaunar da muke mai, saboda ƙaunar da muke ma Kano, wanda mu ma muna da jiɓi da Kano. Duk da kwanaki na yi bayani akan cewa lallai su Kanawa matsalan su guda ne, idan ka zo kai ba a Kano kake ba, in kai magana a cikin Kano zaka ji sun fara ka rufe mana baki, siyasar Kano ko matsalan Kano ta 'yan Kano ne. To shi yasa na gaya ma Kanawa ni ma ba Kano ne, in na ga dama yanzu in shigowa cikin Kano zo in yi takara, domin mahaifiyata 'yar Kano ce, zama ne ya kawo mu garin Kaduna. To alhamdulillahi ala kulli halin, alhamdulillah aka haife mu a nan garin Kaduna. To zan isar da wannan sako zuwa ga Dr. Kabir Abba Yusuf gida gida, cewa Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada ya ɗauke ku dan ba kwa son mutane ku ki musu adalci. Idilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci saboda adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Kadiyar Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar, duk da ni mai ɓarota bana son Malam Abdul Jabbar, wallahi bana son shi. Dalilin nasa bana son shi saboda baya son Shehu Ibrahim, baya son Shehu Tijjani, ya ci mutuncin su, amma kuma ina son shi ta wani ɓangare saboda yana son Annabi. Bangaren da ya shafi Shehu Tijjani ta nan ɓangaren ban san shi, ɓangaren da ya shafi Shehu Ibrahim ta ɓangaren ban san shi, domin ya ci min mutuncin shugabanni. Amma tunda kuma Annabi Muhammadu na sama da Shehu Ibrahim, Annabi Muhammadu na sama da Shehu Tijjani, to ina son shi kuma ta ɓangaren kare Sayyidina Rasulullahi. Kadiyar da aka zauna akan cewa ana tuhumar shi da ya ci mutuncin manzon Allah, ni tun farko kun san ban yadda da wannan tafiyar ba. A fahimta ta makirci ne da maja da aka haɗa wurin a ga an tozartar da shi, a ga an wulaƙanta shi, a ga an ci mutuncin shi. To gaskiya tana ta bayyana, gaskiya tana ta bayyana, tun da gashi ba daga bakin mu sufayen ba, a daga bakin wahabiyawan ma sun zo suna tabbatar da cewa kwanaki Idris Abdul Aziz ya fito ya ce wallahi tallahi abin da aka ma Abdul Jabbar maja ne kawai, zalunci ne, amma Abin da ake tuhumar sa bai yi ba. Wannan kowa ya ji a bakin Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sannan yanzu gashi a hankali a hankali a hankali a hankali Wahabiyawa suna ta fitowa suna ta faɗan haka. To su ba muna kira ga gwamnan jihar Kano Malam Jabbar a mai adalci, a sake shi domin bai yi abin da ake danganta masa ba. Waɗannan hadisai suna nan a cikin littattafai wanda an danganta su ga manzo Allah. A cikin waɗannan hadisan akwai, in ka duba cikin Ibn Majah, akwai Sunan Ibn Majah kaman gashi nan a kusa da ni, gashi wannan Sunan Ibn Majah. Daga cikin hadisan da Malam Abdul Jabbar yake yaƙi da su, yake faɗa da su, shine akwai a danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu kalamai wanda kai daga gaji ka san wa'innan hadisai ba su dace da mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zaka ji hadisan ga su nan dai ga su nan. An fahimta ko? Zaka ji hadisan da aka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa dacewa ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina so al'umma ku duba wannan littafin Sunan Ibn Majah. Wannan littafin Sunan Ibn Majah yana ɗaya daga cikin littafan Sittu Siha, littattafai guda shida, wai duk abin da ke cikin su ingantacce ne. To bari in sanya muku ku ji irin abin da Abdul Jabbar ke faɗa da su. Mu ma muna yaƙi da irin waɗannan abubuwan, domin wannan hadisin ni mai ɓaro ta ban yadda da shi ba. Ka duba wannan ainihin Sunan Ibn Majah, hadisi na 1943 daidai. Ka duba babi na 100, babi na 36 daidai. Zaka ji inda malam ya kawo babu rida'il kabiri, babin shayar da babba nono. Babban mutum ya sha nonon mace, ya sha nonon ta mai ruwa, babin shayar da babba nono. Haddasana Hisham ibn Ammar qala haddasana Sufyan ibn Uyayna an Abdurrahman bin al-Qasim an abihi an Aisha, hadisin na Aisha ne. Qalat, tace ja'at Sahalatu, Sahalatu ta zo, bintu Suhailin is Suhailu, ila Nabi, zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inni ara fi waji Abi Huzaifa, ni ina gani a fuskan mijina Abu Huzaifa alkarahiyata, ina ganin baya so, ina ganin yana kin min dukuli Salim alayya, shigo wanda wannan saurayin, balagaggen saurayin Salim yake shigowa gidana, ina ganin mijina abin baya mai daɗi, domin ba ƙanin shi ba ne, ba muharrami na ba ne. Fa qala annabi, wai sai annabi ya ce mata ardi'ihi, ki shayar da shi nonanki. Inna lillahi wa matar wani ƙato, annabi ce kuma ta fito da nono ta bashi ya sha. Kaga wannan hadisin ka san ya taɓa mutuncin manzon Allah. Wallahi tallahi ni dai ban yarda da wannan hadisin ba. Qalat, sai ta ce kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabirun, ya Rasulullah, ta ya zan shayar da shi nono na bayan wa huwa rajulun kabirun, mutum ne babba? Yaya zan shayar da shi nono na bayan wannan mutumin mutum ne babba? Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Wa qala, sai ce kada alimtu bi annahu rajulun kabirun, lalle ni na san cewa mutum ne babba, na san da haka. Fa fa'alat, sai ta aikata, ta ɗauko nonon shi, sai ta ɗauko nononta ta bashi da izinin manzon Allah. Shin wannan ba ƙarya ake wa annabi ba? Annabi zai sa matar aure ta ɗauko nononta ta ba ƙaton namiji ganin zandame man ƙato ya sha? Wayannan ba su ne irin hadisan da Malam Abdul Jabbar yake faɗa da su, wanda duk musulmi in an dangana wannan hadisin da manzon Allah kaji ya ji daɗi, munafiki ne, ba musulmi ba ne. Eh, fatatin nabiyya, sai ta zo wajen manzon Allah, fa qalat, tace ma ra'aitu fi waje Abi Huzaifa shay'an akrahu ba'du, bayan na ɗauki nono na bashi ban ƙara ganin wani abin ƙi daga fuskan mijina ba. Wa kana shahida Badaran, ya kasance daga cikin wanda suka halarci Badar. To dan Allah, mutumin da baya son wannan namiji ya shigo mai gida, to ta ya kuma zai so namijin ya sha nonon matar shi? Wannan ƙarya ne. Haza kadhibun waftira'un ala rasulillah. Wannan ƙarya ne aka jingina wa manzo Allah, kuma ga su a cikin littattafan sunna, ga su suna da yawa. Saboda haka ni ina kira ga gwamnar jihar Kano Abba Yusuf Kabir gida gida, a sake Malam Abdul Jabbar, in a zo ko kuma in ba za a sake shi ba, a zo a bashi dama a yi research, a zo a ƙara zaunawa a yi muƙabala ta musamman akan irin waɗannan gurɓatattun hadisai da aka tura mana cikin addinin mu na musulunci. Bari in sanya muku wannan Baffa Hoto ɗaya daga cikin Wahabiya wanda kowa ya san maƙiyi ne mai tsananta ainihin ƙiyayya, amma Allah ya matsa bakin shi ya zo ya faɗa gaskiya akan Malam Abdul Jabbar, kamar yadda Dr. Idris shi ma ya faɗa kan Malam Abdul Jabbar. To bari in sanya muku kuji.
Wai abin da ya sa aka kulla maja, kuma wannan shine alkhairan maja. Wannan shine alkhairan maja. Ku da kuka bawa Ahlus sunna kunya ma a duniya, a wanne tarihi ne Ahlus sunna yake kai karar dan bid'a ma wajen shugabanni? A A wanne tarihi ne ma na Ahlus Sunna aka taɓa samu a tarihin Ahlus Sunna na duniya duka cewa wani ɗan bid'a ya bayyana Ahlus Sunna ne suka kai shi ƙara wajen shugaba? Ku da kuka karya wa Ahlus Sunna record ma, Ahlus Sunna su da aka sani su ne 'yan bid'a suke kai su ƙara wajen shugabanni. Ba a san ma Ahlus Sunna na kai ɗan bid'a ƙara wajen shugaba ba. Ku da kuka zo kuka canja mana record ma, mu da muka ce muku ku bar shi a yi maganinsa da hujja da dalili, sai ya zama abin dariya idan al'umma. Kuka zo aka daƙile Abdul Jabbar da ƙarfin gwamnati. Har yau mabiyansa suna nuna cewa kawai an yi amfani ne da siyasa, ba wai hujja ba ne da dalili. Har yau kun jawo mutane wannan magana, har yau mabiyansa suna nuna cewa da ƙarfin gwamnati ne, kuma wannan ita ce magana gaskiya. Da ƙarfin gwamnati ne, amma ai karan batta da hujja da dalili, ai ba ku iya ba. Ina kuka tsaya kuka yi raddin shubuhat ɗin Abdul Jabbar ɗin da gaske? Wannan tambayar da kuka yi masa, din Najeriya kowa zai iya yi masa. Ka karanta mana ina ne aka ce wa manzon Allah ya shiga kwararo da matar mutane? Ina ne cikin Bukhari da Muslim? Da Allah, in aka yi masa wannan tambayar kuma duk duniya kowa, duk wanda ya masa wannan tambayar, ya ina Abdul Jabbar zai shiga ya samo amsar wannan tambayar?
Babu.
Da haka maja ba wani abu da ta yi malam idan ba su kurkuta matasa game da karantar da aƙida ta Ahlus Sunna da faɗa da waɗannan ƙungiyoyi na shirka.
To, ‘yan uwa, alhaqqu ma shahida bihil a'da'u. Ita gaskiya ita ce abin da ainihin maƙiyinka ma ya shaida maka. Eh, gaskiya ita ce abin da maƙiyinka ya shaida maka da to kun ji abin da Baffa Hotoro ke faɗa. Saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Kano, Dr. Kabir Abba Yusuf Gida Gida, wanda lallai ilalla mu ma mun ba da gudunmawa a cikin tafiyarka a harkar social media, kuma za mu baka shawara lallai ilalla a gaggauta sakin Malam Abdul Jabbar. In ma za a zo na wata sabuwar muƙabala ne, a tsara muƙabala tsakani da Allah ta Allah fi sabilillahi. Ya mutum zai ce korewa yake, amma a rinka tabbatar mai, wanda a ƙa'ida na alƙalanci shi alƙalin ya sani, dan ba wani alƙali da zai zama alƙali bai karanta risala ba, bai karanta tuhufa ba. Akwai almudda'i, akwai almudda'a alaihi, akwai almudda'a fihi. An ce almudda'i shine mai ƙara, almudda'a alaihi abin da ake ƙara a kansa, almudda'a fihi shine abin da kuma ake ƙara a cikinsa. Almudda'i mai ƙara, almudda'a alaihi wanda ake ƙara, almudda'a fihi abin da ake ƙara. Dole akwai wa'annan abubuwa a ƙa'idan ilimin menene, ilimin hukunci. To saboda haka muna kira ga babban murya, tunda dai su kansu Wahabiyawan sun fara gane cewa wallahi tallahi abin da aka ma Abdul Jabbar ba gaskiya ba ne. To wajibin mu ne mu ma sufaye mu zo mu faɗa wa al'umma, mu sanar da duniya cewa an zalunce shi, kuma ai gaggawar sakin shi da wurin iyalan shi. Yana da ƴaƴa, yana da mata, yana da almajirai. Domin babu inda mutumin da yake cewa korewa nake, kai kuma ka rinka tabbatar masa. Saboda su malaman fiqh suna cewa, malaman shari'a suna cewa al-iqraru aula min ash-shuhudi ko aqwa min ash-shuhudi. Mutum ya furta ya aikata abu, to ya fi ƙarfi, ya fi cancanta da ya kawo shaida. To shi ya ce bai aikata ba, amma duk da haka an yanke mai hukunci. Wannan zalunci ne, wannan ba shari'ar musulunci ba ce, wallahi wannan shari'ar yahudanci ne. Bai aikata, bai yadda ya aikata abu ba, sannan a ce a yanke mai hukunci, a je a kulle shi. A bai kamata ba, ai ko gidan yari bai kamata a kai shi ba. Saboda muna kira kuma ga ainihin Abdul Jabbar, idan ka fito kai ma ka yi petition, wanda suka zalunce ka, ka kai su ƙara. Kana da dama, wanda suka zalunce ka, ka kai su ƙara, ka kai su ƙara kotu a bi maka haƙƙinka. Saboda haka a nan za mu dakata. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.